Rufaffiyar zuciya kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan a ce da rana tsaka na ba wa wani ita, ba zai yiwu ba. Dan Allah Momi, idan har kina son farin ciki na, to ki warware wannan auren na cuta. Ina ga wanda ya gabata a nan na dakata. Na gode sosai. A fusace ta miƙe ta wanke shi da mari ta ce, "Baka isa ba yaro, kuma dole ka yi ma daɗin ka bayanin inda dukiyar take, kuma ka tattaro ta yanzu, ka ji na gaya maka." Cikin baƙin ciki Afan ya kalli Alhaji Sambo da momin shi da ta danganta da Daɗi. Cikin zafin zuciya Afan ya ce, "Wallahi momi, ba zan yi miki biyayya ba akan wannan lamarin ba. Idan har ba za ki warware wannan auren ba, to ba za ku zauna a gidan mahaifina ba. Idan kuma kuka ce dole a nan za ku zauna, to momi, sai dai ni na bar muku gidan. Na san bani da hurumin hana ki aure, amma ai sai ki biya a tsari. Wannan fa abokin Abba ne, kuma kin san ba sa shiri saboda muguntar Alhaji Sambo." Cikin tsawa Hajiya Aisha ta dakatar da shi ta ce, sannan ta ce, "Lallai Afan ka zama fitsararre, ni mahaifiyarka kake gaya ma irin wannan maganganu? To bari ka ji, na zaɓi Alhaji Sambo a kanka, sai dai ka bar gidan nan." Cikin razana Afan ya yi saurin isa gare ta, hannuwa cikin nata ya ce, "Haba momi, ta ya za ki rabu da ɗanki a kan wani? Ni fa ba za ki iya canja ni ba, amma shi fa zai iya canja ki. Momi, ki tuna ni kaɗai gare ki, idan kika rasa ni baki da tabbacin za ki samu wani. Haba momi, ƙaris kar ki sa wannan mugun ciwon nawa ya tashi akan wani bare a gurinmu, don Allah momi." Fuske hannunta ta yi sannan ta ce, "Alhaji Sambo ba bare ba ne yanzu a cikinmu, uba ne a gare ka. Idan har ba za ka yarda da abin da na ce maka ba, to sai dai ka bar gidan nan, kuma na san zan samu wasu 'ya'yan da dama. Mahaifinka ke da ƙwai ɗaya a duniya, amma bani da ciwon ka, kuma idan ya tashi kai ka ja, saboda kai ka ƙi amsar umarni na." Cikin kuka mai sauti da tsuma zuciya Afan ya dafe saitin zuciyar shi ya ce, "Momi, tabbas zan tafi kuma zan manta da ke kamar yadda kika zaɓi maƙiyin mahaifina a kaina. Tun da Abba na ya rasu na zama mai rufaffiyar zuciya a gurin kowa, amma ban da ke. To yau gashi kin sa zuciyar tawa ta rufe duka, babu wanda zan kuma buɗe wa zuciyata har abada. Momi, kin sa na tsani duk wata ƴa mace a duniya. Wallahi daga yau na tsani mace, ko da jaririya ce. Duk macen da ta kusanto ni, in dai ni ne, wallahi sai na yaga mata rigar mutunci. Momi, daga yau na manta da ke har abada, ke ma ki manta da ni." Fita yayi a fusace ya dafe zuciyar shi saboda wani irin bugu da zuciyar ke yi mai da matsanancin ciwo. Cikin sauri barista ya kama shi suka fita cikin harabar gidan. Jin Afan zai faɗi ya sa barista saurin ɗaukar shi, ai kafin ya kai cikin mota numfashin shi ya tsaya cak. Cikin tashin hankali ya sa shi a mota ya nufi hospital. Gudu barista yake yana addu'a Allah ya sa Afan ya tashi, saboda doctor ya yi musu gargaɗi sosai akan ya kiyaye tashin ciwon nashi. Yana isa ya shiga, aka shiga da shi cikin sauri. Hajiya Aisha ta miƙe ta ce, "Alhaji Sambo, kaga fa ya tafi, wai wani irin taurin kai Afan yake da shi ne? Bari in je na dawo da shi tun kafin ya yi nisa." Cikin sauri Alhaji Sambo ya riƙo hannunta ya ce, "Bar shi, zai dawo da kanshi tunda babu inda zai je. Idan ya ga kin dawo da shi ba zai ba mu abin da muke buƙata ba." Cikin tashin hankali Hajiya Aisha ta ce, "A'a Alhaji Sambo, ni na san halin Afan, yana da muguwar zuciya, yana iya tafiya ko da zai mutu a hanya, kuma kana ganin yadda ya fita fa, ciwonsa zai iya tashi." Da sauri ta nufi hanyar fita. Muryar Alhaji Sambo ya sa ta dakata. "Idan kika fita dawo da Afan, to a bakin aurenki, ki kuma cire hannunki akan lamarin, dan kuma cire hannuna akan lamarinki. Ko ba kiya son cika mafarkinki ne? Kin manta uwar dukiyar da muke hangen samu ne? Duk.
Inda Afan ya shiga naki ne, shi kuma dole sai ya dawo gare ki. Cikin sanyin jiki ta juya bedroom ɗinta ta shiga ba tare da ta ce komai ba. Alhaji Sambo ya bi ta da kallo, sannan ya kalli abokin nashi ya ce, "Haba Hajiya Aisha, kin yi kuskuren haɗa tafiya da ni. Baki san waye Alhaji Sambo ba, amma za ki sani daga lokacin da na kwashe dukiyar gaba ɗaya." Wata irin dariya suka kwashe da ita su duka. Ita ko Hajiya Aisha tana shiga ta zauna bakin bed ɗinta, cikin zuciyarta ta ce, "Anya ban yi kuskuren barin Afan ya fita ba kuwa? Ina za shi? Babu inda ya sani fa. Amma kuma ina son dukiyar nan fa. Afan, idan ka ga wahala za ka dawo ka yi min bayanin komai." Murmushi ta yi ta kuma cewa, "Zan iya yin komai saboda kuɗi. Afan, ina son ka amma ba zan bari ka cuci rayuwata ba. Dole ka fuskanci hukunci don ka yi min bayanin komai akan dukiyata." To fa gaskiya Hajiya Aisha, kin yi babban kuskure. To amma bari mu ga ko Afan zai dawo. Fitowa falo ta yi tana zaune. Alhaji Sambo ya ce, "Hajiya, ya kamata mu sa a ma barista, don kin san shi da mugun taurin kai. Idan ba mu yi da gaske ba, to ba zai ba mu dukiyar nan cikin sauƙi ba. Kin ga idan muka amsa sai a kashe shi kawai, ta yadda babu wani sauran fargaba." Zaro ido Hajiya Aisha ta yi, sannan ta ce, "Alhaji Sambo, me ya kawo maganar kisa kuma? Gaskiya kar mu yi kisa, gara dai mu amshi dukiyarmu mu rabu da shi." Murmushi Alhaji Sambo ya ce, "Hajiya Aisha, ba za ki gane ba ne, amma ki bar min komai a hannuna." Cikin sauri doctor ya fito, kiran barista ya yi suka shiga ofis. Suna shiga doctor ya fara yi ma barista faɗa. "Haba barista, ta ya ka bari haka ta faru? Ya kuka bari ran Afan ya yi mugun ɓaci haka? To yanzu gashi kun ja mai, babu abin da za mu iya yi sai dai ku yi gaggawar tafiya da shi Indiya. Can ne kawai za su shawo kan wannan ciwon, kuma dole ku bi jirgin dare saboda ba a son aikin ya wuce gobe. Ka je ka yi saurin shirya komai." Cikin sauri barista ya fita yana sharar ƙwalla. Rurin da wayar shi ke yi ya sa shi tsayawa, ɗagawa yayi. Daga can ɓangaren aka ce, "Barista, duk abin da kake yi a yau ka bar shi, ka bar garin nan kai da iyalanka, dan Alhaji Sambo da Hajiya Aisha sun yanke shawaran zuwa su kwashe dukiyar Alhaji Ismail da ke hannunka, sannan su haɗa da naka kuma su kashe ka." Zaro da barista ya yi, sannan ya shiga mota cikin sauri. Ko gidan shi bai nufa ba sai da ya gama shirya komai, sannan ya koma gida. Gaba ɗaya shi da iyalin shi ya yi musu booking ɗin jirgi, za su tashi ƙarfe 5 na yamma. Cikin sauri barista ya shiga gidan shi, yana shiga ya sa suka fara haɗa kayansu. Cikin damuwa matar ta ce, "Haba Abban Ashirin, me haka kuma? Ina za mu haka cikin gaggawa?" Kallon ta yayi sannan ya ce, "Ku yi abin da na ce a yanzu, babu lokacin magana. Daga baya zan yi muku bayanin komai." Ba tare da kowa sake cewa komai ba suka shirya kayansu. Duk wani abu mai muhimmanci barista ya kwashe su kaf. Fitowa suka yi su duka, ya kulle gidan, sannan ya nufi asibiti. Suna zuwa dokta ya yi cike-cike komai, sannan aka ba su Afan suka tafi. Har yanzu kwance yake kamar matacce. Suna isa babu jimawa jirgin su ya tashi. Cikin damuwa Hajiya Aisha ta fita harabar gidan duba Afan ta shiga, sabida ta ga har an kusa kiran sallar magariba amma shiru. Duk inda take tsammanin shi ta duba, amma babu alamar yana cikin gidan. Wurin mai gadi ta nufa, cikin damuwa ta ce, "Mai gadi, ka ga lokacin da Afan ya fita cikin gidan nan kuwa, ko ba gani ba?" Cikin jimami mai gadi ya ce, "Hajiya, tabbas na ga fitar Afan tun ɗazu, amma har yanzu bai shigo ba. Ni kan abin da nake tada min hankali yadda ya fita cikin wani yanayi, gashi yana dafe da setin zuciyar shi kuma jiri yana ɗibar shi. Na so taimakon shi amma ya dakatar da ni." Cikin tashin hankali Hajiya Aisha ta koma ciki tana sambatu.
Dan kam hankalinta ya yi matuƙar bala'in tashi, amma a fili ta furta, To, Afan kenan. Kar fa ya je wani wuri ciwon shi ya tashi ya yadda shi saboda bai samu mai taimakon shi ba. Na shiga uku, na lalace ni Hajiya Aisha. Ina Afan ya shiga? Kiran wayar barista ta yi a karo na babu adadi, amma bata shiga ba. Cikin damuwa ta ce, "Haba barista, ta yaya za ka kashe wayar ka? Na san Afan wajen ka kaɗai zai iya zuwa, don ya ɗauke ka tamkar mahaifi." Tana cikin wannan maganganu ne Alhaji Sambo ya shigo. Cikin damuwa ta ce, "Alhaji, har yanzu fa Afan shiru, gashi ina ta kiran wayan barista amma ba ta shiga." Murmushi Alhaji Sambo ya yi sannan ya ce, "Ai barista nan da wasu awanni zai bar duniyan nan, na tura a yi mishi aiki." Cikin razana Hajiya Aisha ta ce, "Haba Alhaji Sambo, bai fa kamata mu yi kisan kai ba, wannan babban zunubi ne, kuma idan Afan yana tare da shi fa?" Wani irin kallo Alhaji Sambo ya yi mata sannan ya ce, "Wai Hajiya, ban ce ki bar min komai a hannuna ba ne? Kisan nan idan an yi ke fa ba ruwanki, ba ki sa an yi ba, kenan kin ga ba ruwanki. Afan kuma idan yana tare da shi, zan sa a dawo da shi gida tare da dukiyar Alhaji Ismail da ke hannun barista dukanta." Yana gama faɗar haka ya rungumo ta jikinsa ya shafa ta ya shiga sannan, "Mu shiga ciki mana mu ɗan yi ɗan wasanni." Cikin haɗa fuska ta ce, "Wai Alhaji Sambo, wannan wani irin naci ne? Yau daga yin auren mu amma kwana nawa ne, amma gaba ɗaya ka fi so ka dinga takura wa mutane. Gaba ɗaya yau, gaba ɗaya fa daga auren mu zuwa yau kayi wannan abin fa so babu adadi. Wai kai ka fiye nacin tsiya wallahi, kai kan baka gajiya ne?" Cikin ɓacin rai, "Eh, bana gajiya. Ke ɗin ƙaramar yarinya ce da zaki ji tsoron wannan abun ɗin? A yanzu ke matata ce, ko sau dubu zan neme ki kan shimfiɗata, dole ki amsa kirana. Na san kin san da wannan, don haka ina jiran ki." Cikin bedroom ɗinta ya nufa, kallo ta bi shi da shi, cikin zuciyar ta ce, "Wai me ke shirin faruwa da ni ne, ni Aisha? Ban fa gane ba." Babu yadda ta iya, haka ta bi shi cikin bedroom ɗin. Misalin 2 daidai AM, wayanda Alhaji Sambo ya sa aiki suka kira shi suka sanar da shi barista baya gidan shi gaba ɗaya, shi da iyalin shi. Cikin tashin hankali Alhaji Sambo ya tashi tsaye ya fara safa da marwa cikin sanyin jiki. Hajiya Aisha ta ce, "Lafiya Alhaji?" Kai tsaye ya ce mata, "Ba su samu barista ba, babu shi babu iyalin shi, amma ki kwantar da hankalinki, duk inda yake shi da Afan sai na sa a nemo su. Babu wanda ya isa ya ci dukiyar Alhaji Ismail sai ni." Ya faɗi hakan cikin zuciyar shi. Kwanaki 6 kenan Afan yana kwance bai san waye akan shi ba. A hankali yake buɗe idanun shi ya sauke su akan barista. Kallon shi ya shiga a hankali ya buɗe ya ce, "Daddy, please ka sa Momi da Kausar su fita. Na tsani duk wata mace a duniya, ba na son ganin mace a kusa da ni ko da yau aka haife ta." Cikin rashin jin daɗi Momi ta kama hannun Kausar suka fita. Cikin tausayawa barista ya ce, "Afan, kar ka yi ma mata jam'i, kowane da irin halinta, kaji?" Girgiza kai Afan ya yi sannan ya ce, "Daddy, duk ɗaya suke. Idan har mahaifiya za ta iya ma ɗanta irin wannan abun, to babu sauran bambanci a cikin halayyar mata. Daddy, mahaifiyata ta sa na zama mai rufaffiyar zuciya a gurin kowace mace." Hawaye da ke idanun shi suka gangaro. Cikin tausayawa barista ya ce, "Ka yi haƙuri Afan, komai zai wuce. Mahaifiyarka ita ce mai rufaffiyar zuciya ba kai ba, kaji? Ina so ka cire damuwa Afan, ka san lalurar ka, idan baka cire damuwa ba to ba za ka taɓa cika burin mahaifinka ba." A hankali Afan ya ce, "Tabbas zan cika burin mahaifina, amma ba zan iya mantawa da komai ba. Daddy, ina so ka sani. Daddy, ina so ka sa na yi nisa daga dukkan wata mace a duniya. Haka ne zai sa na yi rayuwata cikin farin ciki babu damuwa." Wata irin ajiyar zuciya barista ya sauke, kallo ya bi shi da shi ba tare da ya ce komai ba. "Shikenan son, kar ka damu. Daga nan za ku wuce Saudiya, mu kuwa za mu koma Najeriya.
Amma Kaduna za mu zauna, ba za mu koma Abuja ba saboda su Alhaji Sambo. Insha Allah Afan, babu abin da zai faru da dukiyarka. Zan sa malamai su fitar ma da mahaifiyarka nata takardan a kai mata, sannan zan canja ma'aikatan duk wani kamfanin mahaifinka wanda a yanzu suke naka saboda Hajiya Aisha da Alhaji Sambo. Zan sa wa'inda umarnina kawai za su dinga bi don kar ma a yi musu wani buɗewan ido ta gefen Alhaji Sambo. Ka ji ko ɗana? Kawai da kawai Afan ya yi, sannan ya ce, "Daddy, ka yi komai yadda ya dace, amma don Allah kar ka sake yin maganar mahaifiyata a gabana." Kanshi barista ya shafa yana mai sakar mai murmushi. Cikin tashin hankali Hajiya Aisha ta ce, "Na shiga uku, ina zan ga Afan? Barista ma ya gudu ko? To wallahi bai isa ya cinye wannan dukiyar ba. Ta kan wannan dukiyar har da ɗana na rasa, to zan iya kashe kowa a kanta wallahi." Knocking ɗin da ake yi ya saka ta yin shiru. Umarnin shigowa ta ba da. Wani matashin saurayi ne ya shigo ɗauke da wata takarda, ko in ce wata jaka a hannunsa, ya miƙa mata. Ya yi saurin ya bata wata ƙaramar takarda, bai jira me za ta ce ba ya juya ya fita. Ta bi shi da kallo, sannan ta yi saurin zama ta buɗe takardan. Bayani ne kamar haka: "Assalamu alaikum Hajiya, saƙo daga Barista Ibrahim. A cikin wannan bag ɗin kaf dukiyarki take ciki wadda shari'ar Musulunci ta tanadar. Na sa malamai sun cire miki naki rabon ɗin, ina nufin dukiyarki. Dukiyar Afan kuwa tana gurina. Ba zan taɓa bari ku cinye dukiyar maraya ba insha Allah. Zan danƙa wa Afan dukiyar shi da hannuna idan ya mallaki hankalin shi. Sannan na ji an ce Afan ya ɓace, to gara ma ki gaggawar nemo shi tun kafin jami'an tsaro su kawo miki ziyara akan ina yake. Gaskiya Hajiya, kin bani mamaki da kika kori ɗanki akan dukiya. Inda kin bi a hankali za ki kasance cikin wannan dukiyar, saboda Afan ɗanki ne kuma kayan shi naki ne, amma sai kika ɗauko wani mugu kika kawo shi ya hau kan dukiyar maraya. To ki sani Alhaji Sambo shine jagora wajen kashe Alhaji Ismail. Zan baki shawara, kar ki bari ya san wannan dukiyar ta zo hannunki. Idan kuwa kika bari ya sani, to tabbas sai ya kashe ki ya mallaki dukiyar, ko kuma kina ji kina gani ya mallake ta. Ku daina yunƙurin neman kashe ni, don Allah ba zai ba ku nasara ba, saboda dukiyar maraya ni ke karewa. Allah zai kare ni daga mugun ƙudurinku. Na bar ki lafiya. Kar ki manta ki nemo mana Afan a duk inda yake." Cikin sauri ta miƙe bedroom ɗinta Alhaji Ismail ta shiga. Kulle ƙofofin ta yi, sannan ta shiga duba abubuwan cikin bag ɗin. Takardun wannan gida ne da na kamfani guda biyu, sai na gidaje uku, sai na filaye guda biyar, sai makullan motocin gidan guda bakwai, sai cek ɗin kuɗaɗe masu yawa wa'inda aƙalla aka rubuta adadin yawansu naira miliyan 30. Kai, kuɗi da yawa fa, ta yi kuɗi uwar uban nan kai. Zaro idanu Hajiya Aisha ta yi, sannan ta ce, "Yanzu duk wannan nawa ne kuma wai taɓe? To in dai haka ne, lallai Alhaji Ismail ka cuce ni da baka bayyana min adadin dukiyarka ba har ka mutu. To dukiyar Afan ya ita kuma za ta kasance kenan? Lallai dole in nemo Afan ko don sauran maƙudan dukiyar. Wato Alhaji Sambo, ni za ka munafurta, ka ci min amana? To na gane komai, ba zan taɓa bayyana maka dukiyata ba." Cikin sauri ta tashi ta ɓoye takardun duka, sannan ta fito bedroom ɗinta ta shiga shiryawa. Ta fito wannan cek ɗin ta saka shi cikin bag ɗinta ta fita. Kai tsaye bank ta nufa don maida wa'innan kuɗaɗen cikin akawun ɗinta. Bayan fitarta babu jimawa Alhaji Sambo ya shigo cikin gidan. Nan mai gadi ya sanar da shi ta fita. Jin haka ya sa ya yi saurin yin fakin Ya fito daga mota, yana shiga ya fara bincike ko ta ina a cikin gidan, amma ya kasa ganin komai. Cikin mugun haushi ya dawo falo ya zauna yana sauke tsuka akai-akai. Sai yamma lis sannan Hajiya Aisha ta shigo cikin gidan. Cikin faɗa Alhaji Sambo ya tare ta. Ta yi kenan. Ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, na gode sosai. Sannan kuma kar ku manta, ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa buɗe yake. Namba na kamar haka: 07036080130. Na gode sosai. Ni ɗan Bello, ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa buɗe yake. Zai kira ɗan Bello kamar haka: 07036080130. Na gode sosai. Ni naku ɗan Bello, na gode.